Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Muhammad Awal Ahmad, ina ɗaya daga cikin malaman da zai ɗauki ku wannan course ɗin mai suna Cyber Security Master Class. Inda a fanni na zan ɗauke ku theory, shi kuma wanda abokin aiki na zai ɗauke ku practical aspect.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da kasancewa tare da ni a cikin wannan darasi na cyber security. Kamar da abokin aiki na ya faɗa, sunana Ibrahim Awal, zan ɗauki practical aspect na wannan course na cyber security master class.
Sanin kanmu ne cewa cyber security yana ɗaya daga cikin wato most in demand user skills da ake buƙatar su a wannan zamanin. Cyber security yana tattaunawa hanyoyin da ake amfani da su don tsare kwamfuta, yanar gizo da sauran al'amuran da suke shafe shi daga miyagu. A wannan course ɗin mun ɗauki tun daga matakin farko, wato beginners, intermediate har advanced, wato tun daga theory har practical. Shi kuma abokin aiki na zai ɗauki practical, sannan kuma za ku ji ta bakinsa.
A inda za mu ga yadda ake attacking na networks da kuma yadda ake kare kai daga waɗannan attacks na network, yadda ake attacking na manhajoji da yadda za ka kare kanka daga waɗannan farmaki-farmaki da ake kawo akan internet.
Wannan course ɗin zai dace ga rukunin mutane guda biyu. Na farko, waɗanda suke so su building career a duniyar cyber security, wato waɗanda suke karanta sa su karance shi daga matakin farko har zuwa matakin ƙwarewa don su building career a cikinsa su zama cyber security analyst. Na biyu kuma, mutanen da suke so su san hanyoyin da ake kare kai daga wato kutse-kutsen da ake yanar gizo. Sanin kanmu ne abubuwa da yawa sun yawa, miyagu sun yawa, suna ta kawo farmaki. To yaya mutum zai kare kansa, ya mutum zai kare business ɗinsa da account ɗinsa? Wanda fanni na theory na karantar da waɗannan sosai game da 'yan uwana waɗanda za mu yi amfani da su domin tsare kanmu, da kuma fatan Allah tsare mu gida.
Kasantuwar cewa a wannan makarantar tamu an yi amfani da PHP programming language wajen koyar da ake yin web development. So za mu yi amfani da PHP domin mu exploring da XSS, yaya XSS suke aiki, sannan mu ga yadda ake fixing da XSS vulnerabilities, sannan za mu yi amfani magana akan issues irin su SQL injection da dai sauransu.
A fanni na theory zan ɗauki abubuwa tun daga matakin farko na cyber security, wato menene cyber security, zuwa bayani game da cyber crimes, kuma yadda za ka yi protecting kanka daga cyber crimes da kuma cyber threats da cyber attacks, da kuma hanyoyin da za ka kare kanka daga waɗannan attacks da sauran hanyoyin da wato a bara gurbin abubuwan da ake a yanar gizo waɗanda miyagu suke kawo systems ko kuma websites ko kuma applications da makamantansu.